Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 31 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar hukumomi a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun ce an kama wasu mutane uku da ake zargi da hannu a kisan wani malamin addinin Yahudawa a ƙasar. An gwabza ƙazamin faɗa tsakanin 'yan sandan Pakistan da magoya bayan jam'iyyar PTI a wajen babban birnin ƙasar wato Islamabad. Rundunar sojin Isra'ila ta nemi afuwar gwamnatin Lebanon kan wani hari da aka kai ta sama kan wani sansanin sojin ƙasar. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama a ƙasar Senegal sun soki kamun da aka yi wa wani ɗan adawa bayan ya furta wasu kalamai da ba su yi wa gwamnatin ƙasar daɗi ba. To muna ɗauke da waɗannan har ma da ƙarin wasu a cikin shirin, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Hukumomi a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun ce an kama wasu mutane uku da ake zargi da hannu a kisan wani malamin addinin Yahudawa ɗan ƙasar Moldova da aka samu gawarsa a ƙasar. Zvi Kogan ya ɓace ne ranar Alhamis kuma an gano gawarsa da safiyar yau. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana lamarin a matsayin mummunan hari na nuna kyamar Yahudawa, kuma ya alkawarin cafke waɗanda suka kashe shi ko ta halin ƙaƙa. Gwamnatin Isra'ila da ta sake ba da shawara game da tafiye-tafiyen da ba su zame dole ba zuwa haɗaɗɗiyar daular ta Larabawa. An samu rahotanni da ke cewa an gwabza faɗa a wajen babban birnin ƙasar Pakistan wato Islamabad, yayin da ayarin magoya bayan jam'iyyar PTI ta Imran Khan suka isa birnin. Masu zanga-zangar dai sun sake yin kira ne da a saki tsohon firaministan daga gidan yari. Ministan harkokin cikin gida na Pakistan Mohsin Naqvi ya sha alwashin kare birnin Islamabad daga masu zanga-zangar.
कि IG DIG खुद निगरानी कर रहे हैं यहाँ पे और अगर
Ya ce mataimakin Speto General na Islamabad ne da kansa ke kula da tsaro a wannan dandalin da ke tsakiyar Islamabad, kuma duk wani mai zanga-zanga da ya kusanci wurin za a kama shi nan take. Jam'iyyar PTI dai ta ce 'yan sanda sun harba hayaki mai sa hawaye don tarwatsa masu zanga-zangar. Akalla mutane uku ne suka mutu a arangamar da 'yan sanda suka yi a arewacin India da masu zanga-zangar nuna adawa da wani bincike kan wani masallaci da aka gina a karni na 16. Wata kotu ce ta ba da umarnin gudanar da binciken bayan korafin da aka yi cewa an gina masallacin ne a Uttar Pradesh a kan filin wani gidan ibadan Hindu da aka rusa ɗaruruwan shekaru da suka gabata.
Muslim community leaders say their mosques are protected by a 1991
Wakilin BBC ya ce shugabannin al'ummar musulmi sun yi iƙirarin cewa masallatai na samun kariya a ƙarƙashin wata dokar shekarar 1991 da ta ce duk wuraren ibada su ci gaba da kasancewa yadda suke a shekarar 1947 lokacin da India ta samu 'yancin kai. Da labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Isra'ila ta nemi afuwar sojojin ƙasar Lebanon kan wani hari da aka kai ta sama a wani sansanin soji wanda ya kashe sojan Lebanon ɗaya tare da raunata wasu 18. Kakakin rundunar da ya ce ana kan gudanar da bincike akan lamarin. A wata ziyara da ya kai birnin Beirut, jami'in kula da harkokin waje na ƙungiyar Tarayyar Turai Joseph Borrell ya yi kira da tsagaita wuta cikin gaggawa.
It is tragic that we could not get this war to
Ya ce abin takaici ne ganin yadda muka gaza kawo ƙarshen wannan yaƙin, amma ya zame dole mu matsawa gwamnatin Isra'ila da kuma ƙungiyar Hezbollah lamba don su amince da ƙudurin yarjejeniyar da Amurka ta gabatar. Jami'an Isra'ila dai sun ce Hezbollah ta harba rokoki kusan 250 zuwa Isra'ila daga Lebanon a yau. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama a ƙasar Senegal sun soki kamun da aka yi wa wani ɗan adawa da aka tsare bayan ya ce an la'anci 'yan ƙasar ne har suka kai ga zaɓen Basiru Diomaye Faye a matsayin shugaban ƙasa. Mustapha Diakite, wanda ya yi wannan tsokacin a wani gidan talabijin mai zaman kansa, an kama shi ne a ranar Juma'a. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce wannan lamari ne na tauye 'yancin faɗin albarkacin baki. Ana zargin shugaba Faye da Prime Minister Sonko da yin koyi da halayen tsohon shugaban ƙasar wato Macky Sall na kaiwa 'yan adawa hari ta hanyar amfani da dokokin da suka jibanci ɓatanci ga gwamnati. Da ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai filin Lafiya Zinariya tare da Habiba Adamu.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya tare da ni Habiba Adamu. Shirin da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. A yau shirin zai duba irin cututtukan da suka fi kama yara a lokacin hunturu da matakan da iyaye mata za su iya ɗauka domin kare yaransu. Shafin intanet na Wikipedia ya bayyana hunturu da cewa lokaci ne na iska da ƙura wanda ke kaɗawa daga Sahara ya fita yammacin Afirka zuwa gaɓar tekun Gini. Haka kuma wannan yanayi da ke zuwa da busasshiyar iska yana kamawa ne da ƙarshen watan Nuwamba zuwa tsakiyar watan Maris. Sannan a wannan lokaci ne ake sanyi a mafiya yawan wurare da ke yankin na yammacin Afirka. Shafin ya ƙara da cewa a wannan lokaci na hunturu iska na kwaso ƙura da ƙasa daga Sahara wanda takan kai ma akan samu guguwa. Haka zalika a wannan yanayi ne kuma a wasu ƙasashen na yankin Afirka ta yamma akan samu hazo ta yadda ba a iya ganin nesa, kuma akan kwashe tsawon kwanaki ba a ganin rana. Saboda tsananin bushewar iska a wannan lokaci, hatta bishiyoyi suna bushewa, rassansu na karkaryewa. Illolin wannan yanayi bai tsaya kan shuke-shuke kaɗai ba, har ma da mutane, inda hakan ke shafar rayuwarsu. Shafin na Wikipedia ya bayyana cewa danshin da ke cikin iska yana raguwa zuwa kashi 15%, kuma wannan yanayi yakan sa wasu mutane haɓo. Yayin da fatar jikin mutum ke bushewa, leɓe ya tsage, hanyoyin iska na jikin mutum su ringa bushewa. Masu fama da cutar asma kuma a wannan lokaci yana ƙara tsananta. To wani rukunin mutane masu rauni su ne jarirai da ƙananan yara, kuma a wannan lokaci na hunturu suna buƙatar ƙarin kulawa, musamman ma daga iyaye mata. Kuma kan haka ne abokiyar aiki na Badriya Tijjani Kalarawi ta tattauna da Dr. Zubaida Faruk, wata likitar yara da ke aiki a jihar Kano a arewacin Najeriya. Da ta fara da tambayar ta kamar haka.
Ganin cewa gashi mun shiga yanayi na sanyi, ta yaya ya kamata mai jego ta kula da jaririnta?
Farko dai abin da ya kamata shine a tabbatar da tsaftar muhalli. Tsaftar wuri ya kasance da tsafta, tagogi an goge, an cire yana, iska ya zamanto ba ƙura, ba hazo, ya zamanto yanayin muhalli mai tsafta. Sannan kuma jariri yana buƙatar ɗumi, saboda haka sai a kasance an samar da wannan ɗumamewar yanayin ɗakin da jariri yake ciki. A wasu sukan ɗumama, sai akan kai garwashi idan sanyi ya sanyi. To wannan yana iya kasancewa haɗari saboda ita iskar da gawayin zai fitar akwai sinadarai masu haɗari kamar na carbon monoxide, so ba a cika son haka ba. Ana son kamar yanayin ɗumamar ɗakin da jariri zai kasance ɗuminsa kada ya kasance a ƙasa da degrees 25 Celsius. To dai a ce dai yanayin dai da mutum zai zauna a ɗakin ba wani lulluɓi kuma bai tare da ya ji sanyi ba.
To su kuma fa yara, musamman ma 'yan ƙasa da shekara 5, wace irin kulawa ya kamata a ba su a wannan lokaci na hunturu?
To su ma yara suna buƙatar tsaftar muhalli kuma suna buƙatar tsaftar jikinsu. Suna buƙatar a kasance an sama musu da tufafi mai ɗumi, kada a bar su ba tufafi wanda zai rufe isasshen jikinsu. Suna buƙatar marufin kai, hula kenan, da safa, sannan kuma fatar jikin yaro tana buƙatar kulawa ta musamman, ba haka ba za ki ga ta bushe. Yana buƙatar a shafa mai wanda zai lausasa fata, da kuma leɓɓa su ma ana shafa musu mai mai laushi wanda zai lausasa fatar yaro.
Akwai waɗansu lokuta, likita, za ki ga iyaye kan shafa wa jarirai ko kuma yara ƙanana man alayyadi ko kuma man kaɗanya a hancin su ko a maɗiga ko tafin ƙafa, a cewa yana maganin sanyi. Shin a likitance ya lamarin yake?
To gaskiya a likitance wannan ba haka ba ne. Shi dai man alayyadi ko man kaɗanya mai ne wanda yake tausasa fata, amma ba shi da alaƙa da magance sanyi, kuma hasali ma sa shi a ƙofar hanci zai iya kasancewa haɗari, tunda za a iya shaƙa, kuma in ya tafi ta hanyar iska zai iya toshe hanyar iskar yaro, Ko kuma ya sauka ma can ƙasa huhu ya haddasa matsala. So amma a iya amfani da man alayyadi ko man kaɗanya a shafe fatan jikin yaro saboda bushewa.
Dakta, kamar waɗanne irin cututtuka ne suka fi kama ƙananan yara a irin wannan lokaci na hunturu?
To lokacin hunturu lokaci ne da yake kawo bushewar fuska da hanyar iska da hanci. Saboda haka ciwukan da suka fi saurin kama yara ciwuka ne da suka shafi hanyar numfashi, mura, tari, buɗewar maƙogwaro, kuma in yayi tsanani haka zai iya haddasa zazzaɓi da ciwon pneumonia. So waɗannan sun fi yawan damun yara a lokacin sanyi.
Shin likita, akwai wasu nau'o'in kayan abinci da ya kamata a fi baiwa yara a irin wannan lokacin domin ƙara musu lafiyar jiki?
Eh, shi yaro a kowane lokaci, ko yanayin hunturu ko na zafi kuma ko na damina, yana buƙatar dai a bashi abinci mai gina jiki, ingantaccen abinci, abinci da ya wadata a yawansa da kuma yanayinsa. Misali, ya kasance akwai nau'i na maiƙo, abinda ake cewa oil, da kuma nau'i na protein kamar su ne dangogin nama, wake, waken soya, gyaɗa, kifi da makamantansu, da kuma nau'in hatsi shine carbohydrate. To bayan haka kuma yana buƙatar nau'i na 'ya'yan ganye kamar su alayyaho, su latas, su karas, sannan kuma yana buƙatar nau'i na 'ya'yan itatuwa. To duka wannan sai an same su a kowane yanayi abincin yaro, sannan yaro zai kasance mai ingantaccen lafiya.
Waɗansu iyayen za ki ga sukan janye wa baiwa 'ya'yansu abinci dangin ruwa, waɗansu ma ki ga da daddare sai a ƙi ba su ruwa su sha wai saboda kada su yi fitsarin kwance saboda lokacin sanyi. Akwai wata illa da janye musu waɗannan abincin dangin ruwa da ke yi ga lafiyarsu?
Eh, gaskiya ba daidai ba ne a hana yaro shan ruwa, saboda ruwa abu ne mai mahimmanci ga jikin ɗan adam. Dole sai da ruwa ɗan adam zai rayu ta kowane yanayi ma, ta fuskar aikin halittocin da Allah ya haɗa na jikin ɗan adam. So kullum ya ɗan adam yana buƙatar ya sha ruwa, saboda haka bai kamata a ce an hana yaro shan ruwa ba wai ko dan zai yi fitsarin kwance. Abin dai da za a kula shi ne kafin ya kwanta a sa shi ya yi fitsari, kuma cikin dare a daure a tashi a sa shi. Amma rashin shan ruwa ba zai hana fitsarin kwance ba idan mai fitsarin kwance ne.
Baya ga waɗannan cututtukan da kika bayyana da fari, akwai waɗansu ƙarin cututtukan kuma?
Eh, akwai manyan cututtuka kamar biyu, kamar ciwon sikila, shi ma ya fi tashi, so sanyi yana tayar musu da ciwon ƙashi ko ɗaukewar jini. Sannan kuma masu ciwon asma, shi ma yanayin canjin yanayin da bushewar iska yana iya tayar musu da ciwon su na hakin asma.
Ta yaya za a kula da su a irin wannan yanayin?
To su ma ciwon sikila a kula da tufafi mai ɗumi da yanayi mai ɗumi, kuma da abinci mai kyau da shan ruwa sosai da shan magungunan su na yau da gobe. Da an ga alamun ciwo ya tashi a tafi wurin likita domin a magance shi kai ya tsanani. Su kuma masu ciwon asma yana da kyau a kula da tsaftan yanayi a gida, in kuma za su fita sa iya saka face mask saboda gudun hazo.
Wato takunkumin rufe fuska kenan.
Kuma yawwa, in hazo ya tsanani. Sannan kuma ya kasance suna da koda yaushe suna ɗauke da maganin su na inhaler, da sun ji alamun toshewar numfashi sai su shaƙa don ya taimaka musu. Kuma ya kamata su je asibiti a sake dubawa a ga yanayin yaya lafiyar huhunsu yake. Wasu akan iya sa su maganin da zai iya hana tashin ciwon asma a wannan yanayin na hunturu, amma ya danganta da irin asman da suke da shi.
To Dr. Zubaida ta ƙara da cewa ba dole ba ne sai an yi wa jarirai wanka sau biyu ko sau uku a rana a lokacin sanyi. Amma idan akwai banɗaki rufaffe da ruwan ɗumi, za a iya wa jariri wanka, a shafa masa mai, sannan a sanya masa tufafi masu ɗumi. Sai dai ta ce ga jarirai bakwaini suna bayar da shawara kada a yi masa wanka, a mulke shi da mai kawai ya wadatar. Da haka ne zan dasa aya shirin Lafiya Zinariya na yau, sai mun haɗu a mako mai zuwa cikin yarda Allah. A Amma kafin sannan za ku iya sake sauraron shirin na yau a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Kada kuma ku manta za ku iya aiko mana tambayoyinku da suka shafi kiwon lafiyar mata ta shafukanmu na sada zumunta wato BBC Hausa Facebook ko kuma ta Instagram. A madadin abokiyar aiki na Badriyar Tijjani Kalarawi, ni Habiba Adamu da na shirya na gabatar ke cewa a kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.